Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Gwamna Wike na jam'iyyar PDP ya gana da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Yahaya Bello. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Yadda Nyesom Wike ke bibiyar jigajigar jam'iyyar APC abu ne da ke kaɗa hantar 'yan PDP a faɗin Najeriya. A yau ne Juma'a aka ga gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello tare da gwamnan jihar Rivers yayin da ya kai masa ziyara. Joe Igbokwe ya bayyana imaninsa da cewar gwamna Wike na ci gaba da raɓar APC ne don yiwuwar shiga cikinta, yayin da yake ci gaba da rikici da 'yan takarar shugaban ƙasar PDP. Gwamna Wike na ci gaba da kaɗa hantar Atiku ta hanyar tarbar 'yan jam'iyyar adawa a jiharsa. A wasu hotuna da Joe Igbokwe ya haɗa a Facebook ranar Juma'a 16 ga watan Satumba, an sake ganin gwamna Wike da jigon jam'iyyar APC Alhaji Yahaya Bello. A wani karon, gwamnan Wike ya karɓi baƙuncin gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a jihar Rivers. Shin Wike zai koma APC ne? Sai dai gwamnan Wike ya ce sam ba zai APC ba, kuma ba zai yi wa APC aiki don tallata ɗan takara Tinubu ba a zaɓen 2023 mai zuwa. Haka zalika, wani na kusa da shi ya bayyana cewa Wike ba zai goyi bayan Atiku Abubakar ba, kuma bai da alaƙa da APC kasancewar ta zaɓo musulmi a matsayin abokin takarar tasa. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin Allah ya kai mu, a huta lafiya.